Nai bara da bulayi bara a kufai. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lale marhaban da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin mu na Ji Ka Ƙaru. Ina kewar mahaifiyata. Ina kewar iyayena. Ina kewar mijina. Waɗannan abubuwa har abada zan yi kewarsu. Ina ma a ce kowane sati, kowace Juma'a zan iya tashi daga Jamus in zo Najeriya kawai in yi ƙarshen mako in koma. Ka san me yasa? Ina son Najeriya. Babu abin da zan kwatanta da Najeriya. Duk sanda aka kira sunan Najeriya, wani irin daɗi nake ji a raina. Don haka zan ce kusan kullum ina kewan Najeriya, ita kanta Najeriyar.
A wani abu ne kike tunowa kice dama ina Najeriya da na yi kaza?
Wani lokacin akwai abubuwa da dama. Ni ba ma'abociyar abinci ba ce, amma wani lokaci kakan yi kwaɗayin wani abu. Sai ka ce ina ma kana gida, da an yi maka. Zaman Turai wuri ne da kake zaune kusan komai sai ka yi da kanka. Idan ka ce za a maka abubuwa, dole ne sai kuɗinka ya yi kuka, sai aljihunka ya yi kuka. Amma a sawwaƙe a nan kana da 'yan uwa da abokai waɗanda ma suke alfaharin ma su zo su taimaka maka. Abin da nake kewa a Najeriya guda ɗaya shine irin taimakon nan da ake samu. Kana zaune a gida, wane ya ce bari in yi kaza ko kuma a kawo maka kaza ba tare da sai ka yi da kanka ba. A can wani lokaci ko shara sai ka tashi ka yi. Wani lokaci ko goge-gogen nan sai ka yi. Girki, in ka ce za ka iya barin girki, za ka iya cewa za ka dawwama ma ba za ka ci abinci ba, za ka yi girki ba ka shiga kicin ba. To amma kuma fa abin da za ka ci ba lallai ne ka same shi a duk inda kake so ba. Abin da babu, kuma akwai abin da babu. Me ba abin da babu? Duk irin nau'in abinci da kake so za ka same shi a waje. To amma fa ɗanɗanon nan da kake buƙata, irin ɗanɗanon mu na Najeriya, ɗanɗanon mu na Afirka, da wuya ka same shi a ko'ina. Ko da an ce maka nan wurin sai da abinci ne na Afirka, idan ka je ka ci abincin ba daidai yake da ainihin kai wanda za ka girka da kanka ba. Don haka abin da nake kewa shine mataimaki.
To a rayuwarki gabaki ɗaya muka cire Turai, me kike kewa game da ƙuruciyarki?
Ina kewar mahaifiyata. Ina kewar iyayena. Ina kewar mijina. Waɗannan abubuwa har abada zan yi kewarsu. Don ban sani ba ko zan samu waɗanda za su maye guraben waɗannan mutane uku a rayuwana.
Sanda kina makaranta, wane wasa kuke yi?
Wace makarantar kenan? Sakandare?
Eh.
To gaskiya ni a makaranta ban cika wasa ba. Ni bana cikin irin waɗanda suke wasan tsalle-tsalle da yawa. To amma ina gudu. Gudu sosai nake yi na irin 200 meters da 100 meters, abin da kawai nake yi kenan.
Wane irin waƙa kika fi ji?
Ina jin waƙoƙin Hausa. Ina son waƙoƙin Hausa sosai duk da cewa ina jin na Turanci. Ina sauraron su, amma gaskiya na fi son waƙoƙinmu na Hausa.
Wane mawaƙi ne ya fi burge ki?
Aminu Ala, Alan waƙa.
Idan kina zaune haka, wace waƙarsa ce take zuwa miki a rai?
Bara a Kufai.
Wai me yake cewa a waƙar?
Yanzu waƙa kake so in yi?
I mana, masu kallo za su so su gani.
To shi kenan, ka san ba ni da muryar waƙa. To amma bari in ɗan gwada. Ta ina zan fara? Bari in ga. Gara nai bara da bulayi bara a kufai.
To wai daga ƙarshe, ga waɗanda suke jin Zainab a gidan rediyo, akwai shirinki da ya fice, Ji Ka Ƙaru. Za mu so ki gwada mana yadda kike gabatar da wannan shiri.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lale marhaban da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu na Ji Ka Ƙaru.